Wallahi biyo ne. Yana nan ba biyo ne ya kashe ni zai yi, dan Allah ki taimake ni.
Kai, in taimake ka? Wa zai taimake ka? Ni kake cewa in taimake ka?
Yanda muke da ke yanzu ba za ki iya tsare ni daga sharrin wannan mutumin ba?
Kai, an gaya maka duk abin da kake kullawa ban sani ba? An gaya maka ban gane makircin da kake kullawa ba?
Wanne makirci kuma?
Ai wannan yarinya abin da kaga ya same ta, to ni ce nan kaɗan ma ka gani daga cikin aiki na. Tashi ka bani guri.
Ki taimake ni dan Allah, kashe ni
Ka tashi ka bani guri.
Dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri dan Allah, kar ka kashe ni. Wallahi, wallahi ba ni ne na yi wa ƙanwarka haka ba. Wallahi ina zuwa kawai na ga jini yana fita ta bakinta. Na yi ƙoƙarin nima in gano menene abin da yake damunta, amma na san ba za ku yadda ba. Dan Allah kar ka raba ni da duniyan nan. Idan ka raba ni da duniyan nan, wallahi ka zalunce ni, domin ba ni da haƙƙi akan abin da ya faru. Wallahi ban san komai ba, yanda nake son ta kai ma ka sani.
Ƙanwarka ce, ina matuƙar ƙaunarta. Wallahi wallahi har zuciyata nake son ta, ya zan kashe wacce nake so? Me tai min? In na kashe ta ya zan yi da zunubin rayuwarta? Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ko mutum tunda nake wallahi daidai da dabba wallahi bana zuba mata da jini haka kurin. Wallahi wallahi ba abin da ya faru. Dan Allah, dan Allah kar ka kashe ni. Ka yi haƙuri, kar ka raba ni da duniyan nan. Da na sani wallahi da baran zo ba. Kawai jini na gani ta bakinta, ban san me ya faru ba.
Dan adam kenan.
Dama ke ce?
Biyo ni mu tafi.
Ha, ina kuma za mu nausa dajin nan?
Na ce maka ka zo mu tafi.
To ki yi haƙuri.
Tsaya a nan jin gaida inna.
Kuma ana ai ba mutum ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Inna ta gwaigwai, ina yini?
Lafiya lau, Talma.
Ya gida, kuna nan lafiya? Ya jama'a, yara?
Lafiya lau, ana ta fama da 'yan adam ɗin ko?
Walla bari kawai, inna ta gwaigwai.
Ai dan ma kin ce kina son su ne, amma 'yan adam ɗin wannan zamanin na yanzu ba su da kirki.
Wallahi ina son shi sosai fa.
Ai na fuskanci haka, Talma, na yi bincike sosai a kan shi. Ni ma kin san irin Haka ta taɓa faruwa da ni, ni ma nake son wani ɗan adam. Shekara wajen 2000 da suka wuce, yaron Fir'auna ne ma muke soyayya da shi, shi ma sai da ya min haka, amma na san yaron Fir'auna haka suke a wancan lokacin na karɗan banza.
Wallahi ina ta gwaigwai ba su da alkawari ba. Sanda fa muka yi alkawari da shi fa, kowane hali ya ganni fa zai so ne ya ce min ya amince, ya ji ya gani, amma yanzu kin ga halin da nake ciki tsakanina ni da shi.
Kin ga shawarar da zan baki, Salma, tun da kin ga ɗan nan kina son sa, ɗan sumulmulin saurayin nan ko, to billahi lazi la ilaha illa huwa. Ko yaya yake da iyayensa, wallahi ki kama shi rab, kar ki sake ya gudu daga nan, ko bangon duniya zai je na gabas, ni ma zan taya ki, wallahi sai kin auri kayanki.
Na gode inna ta gwaigwai sosai da gudunmawar da kike bani. Ai
Rike shi rab.
Abin nan zan riƙe shi sosai ma kuwa.
Sai an jima zai fara yaudarar ki bayan ya miki alƙawari, halin su ne sun saba.
Shi ya ma isa, ya ma isa ya ma haka. Kin sani wallahi saboda ina son shi ne nake daga mai kafa, da yanzu ban kar dan banza ba.
Yawwa Salma, na san ki baki da wasa, sai kun dawo, je ki saye shi.
Shikenan, na gode, sai an jima.
Ki gaida su ɗan kutun kwana.
Zo ka wuce mu tafi. Ya kake haka ne? Ga waje ka zo ka zauna a nan gurin.
Ya haƙuri, ban san mun zo ba, ban san mun zo ba.
Ka zauna kana ta sabi sabi.
Ya haƙuri dan Allah.
Ya fatin taka?
Fati kuma wace Fati?
Eh, budurwarka wacce kuke soyayya da ita, kai tunanin ban sani ba, kai zaton ban sani ba.
Na fa gane, dan Allah ki haƙuri, a nan gurin gaskiya na san da na aikata miki kuskure, kuma ni ma ba hakan na so ba, kawai dai hakan ta riga da ta faru ne, amma dan Allah ki haƙuri ki ƙyale ni.
Ai na ga alama barin ka ne a cikin garin nan ne kake rayuwa har zaka ga wata wai ka ce kana son ta har ku kulla soyayya dai. To daga yau ba yau ba na dawo da kai a cikin wannan jejin zaka ta rayuwa, ba za ka ƙara koma gari ba.
Daji?
Eh.
Cikin wannan ƙungurmin dajin yanzu a nan zan dinga rayuwa?
Kwarai.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki ƙyale ni in koma cikin gari, saboda wallahi in nace zan rayu a nan gurin mutuwa zan yi, saboda kin ga yanayin damuna yanzu hadari ya gangamo aka fara ruwa, ina zan shiga, me zan ci, me zan sha dan Allah a cikin dajin nan?
Haka kuma ni ma idan ka koma cikin gari mutuwa zan yi. Dan me tankar mutuwa ce kana samun yarinya ko kulla soyayya, ni ai ka kashe ni, idan na rabu da kai kamar na rabu da rayuwata ne.
To ai nan gurin yunwa ce za ta kashe ni in nace zan zauna a nan.
Wannan meye ne?
Tururuwa ce.
Da me take rayuwa?
Allah ne yake bata abin da za ta ci.
Ka yi min shiru ka zauna a jejin nan. Maganan kulawa da kai kuma daga baya na ji da wannan.
Amma kin san da cewar nan gurin yanzu hadari ya gangamo ma babu gurin da zan fake, sai dai in ce zan je gindin bishiya in zauna. Ƙarshe tsawa ta je ta faɗo min in mutu.
Kana samun matsala da kulawa na ne?
Ki haƙuri amma dan Allah.
Yi min shiru, ni kaga tafiya ma zan yi.
To, ni in zauna a nan?
A ka biyo ni mu tafi. Na ce maka ka zauna, ka ce min kai ka zauna a nan. San ba kai ne ka zaɓa a kanka wannan abun nan ɗin ba.
Inna lillahi. La ilaha illallah. Wallahi Salma ta yi nisa. Ta shige wani gurin, ya za ta zo ta bar ni a cikin dajin nan? Har ta ɓace. Dama na san ba lallai in ƙara ganin ta ba, daga shan kwana ta sai ka neme ta ka rasa. Bai kamata ta min haka ba, ina amfanin soyayyar, me soyayya a nan gurin? Ta tashi ki ki kawo ni wannan cikin ƙungurmin dajin? In na mata fato shikenan, me riba ki? Me riba ta? Wannan wace iriyar soyayya ce? Gaskiya tun da ni ba aljani ba ne, wannan soyayya kawai zan fito mata a mutum ya isa haka. Ya isa, sai dai ta kashe ni kawai, ni ba na santa. Zan fito in gaya miki gaskiya, dole ne kawai shikenan, tunda ai na gano ki aljana ce. Sanda na ce ina son ki, ai ban san aljana ba ce ke. Tunda na riga na gano aljana ce, ai dole in a haƙura. Da a cikin gari na zauna, can ɗin ma gashi na je na ɓallo abin da ya fi ƙarfi na a cikin garin. Muna zaman zaman lafiya da baiwar Allah nan ita ma. Kai.
Kai, ya zan yi lokacin da na shiga da ke birni? Na san taruwa za a yi a ce an zo kallon kyakkyawa.
Da gaske ki dan Allah?
Wai fa ke ba ki san fa yanda kike ba ne ba, shine ya saka. Kina kallon madubi kuwa?
Wallahi ina kwalliya.
Haba. Madubi, madubi, kina kallon madubi?
Ina gani.
Amma baki san yadda fuskar ki take ba? To a kanki gabaki ɗayan ki ma ko ke fa kin fi kala fa da Indiya, Larabawa, nan ya kamata a je a ajiye ki. Amma wasu ga kai, Allah mai iko, Allah ba ruwansa ko da yake dama haka ne, sai ki je ki ga a cikin jeji, a cikin rami, sai ki ga Allah ya ajiye gwal a gurin.
Haka ne.
To haka ke ma gashi duk cikin birni ba a samu haka ba, sai gashi a cikin karkara a nan gurin sai gashi an same ki. Don haka dole in cika wanki buri, sannan ni ma kuma hankalina ya kwanta, na kuma ji daɗi, na yi farin ciki.
Jini, me ya faru haka?
Kowa ya taɓa mun kanwata.
Kana ji, wallahi ina ƙarasowa ne kawai sai na ga ta nan gurin. Ka gan nan kawai sai na ji jikinta kawai. Ina. Gaskiya can gurin duk tsanani can ya fi min daɗi. Ni ko can ma in samu in koma, ko can ma in samu in koma. Gwara duk rigimar da za mu yi da shi wannan ta akan rigimar da za mu zo mu ta yi da wannan aljana a cikin dajin nan. Me zan haɗu da shi ban sani ba. Wannan gurin da ganin sa yana da matuƙar haɗarin gaske. Inna lillahi. Salma!
Salman! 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 Salman!
Salman. Salman.